ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Tun daga kan shugaban ƙasa na Najeriya na farko shine Nnamdi Azikiwe, sannan aka zo aka yi Buhari, sannan yanzu aka zo aka yi wannan. To ina tabbatar mana dukkanin wa'annan ba wanda mahaifiyarsa take da certificate ɗin sakandare. Kuma wata rana taɓa lakca sama da shekara 30 a nan Gwammaja inda layin da jirgin sama ya faɗi, na ce an kusa daina auren Allah da annabi, sai auren 'yan boko wanda za su ci sai sun fita aiki, su bar 'ya'ya ba su komai ba, ba wani abu, kuma ba abin da za su gina. Ka gina mutum shine gini. Wannan tasa zan sake dada magana. Tun daga kan shugaban ƙasa na Najeriya na farko shine Nnamdi Azikiwe, aka zo kansa Tafawa Balewa, su Sardauna, Aguiyi Ironsi, Gowon, Murtala, Obasanjo, aka zo kan Shagari, sannan Buhari, sannan Babangida, Shonekan, Sani Abacha, sannan Abdulsalam, aka sake komawa Obasanjo, aka sake zuwa Yar Aduwa, aka zo aka yi Jonathan, sannan aka zo aka yi Buhari, sannan yanzu aka zo aka yi wannan. To ina tabbatar mana dukkanin wa'annan ba wanda mahaifiyarsa take da certificate ɗin sakandare. Kawai zaman gidan miji suke, sun iya tarbiyya, duk 'ya'yansu sun shugabanci ƙasar nan kuma sun tafi daidai. Duk ministocin da aka yi kusan har zuwa yanzu iyayensu ba 'yan boko ba ne irin wayannan, amma sun tafi daidai. Amma na yanzu wanda suka haifa suka bari sai sukan mutane su ƙwace waya. Ramadan ya zo su hana asham, su hana tahajjud. Babbar sallah ta zo goman farkon nan a nan duk unguwanni za a dinga fashe-fashe ana ƙwace mutane babura da abubuwa. Shine sakamakon wanda suke barin 'ya'yansu tafi wani guri. To mutum ya auna iga wace riba aka ci da wannan, ya auna wa'yancin da suke zauna suka kula da 'ya'yan da wa'yannan na yanzu. Wannan shi nake so ko duk mai hankali ya auna ya gani, ba wani abu saddabar ba ne. Ka gina mutum ake buƙata. Yanzu ba ce ake ana so za ba mutane aiki ba, ko wanda ya ce za a samu mutane empowerment, na ce kana da aiki amma ba ka da wanda za ka ba aiki, babu. Yanzu banda damfara ba abin da ake wa mutane, duk sun zama ci ma zaune. Kowa da an fito da wani abu a intanet aka ce an yi kaza an yi kaza sai ka zama mai kuɗi, shi kuwa sai a tafi. Sai mutum je nemo kuɗin sa ya kettaro na yan uwa ya je zuba, shikenan sun tafi. Yau ina jin a ƙasar nan an yi wa mutane damfara ta kai hawa uku, ko ba wadda aka yi ƙasa da tiriliyon. Saboda iyayen ba su ba 'ya'yansu tarbiyya ba. Yara suna nan sai zamiya suke su tafi Algeria, su tafi Libya, ba su da wani abin yi. Ga ƙasar sun bar iyayen, sun bari. Akwai yarinyar da na gani a Aljazeera, 'yar Najeriya ce, a wata ƙasa ta Afirka. An musu ƙatuwar rumfa irin wadda masu ake a 'yan awaki ta da. Ƙatuwar rumfan nan ta yake duk masu sai da dabbobi su taru a gurin, irin ta aka yi musu suke kwana. Ba ta da lafiya, ta je likitan ya kore ta, da jiki kuraje. Ɗan jarida ya hira da ita, Ta ce tun da aka kawo daga Najeriya, aka fito da ita, aka kawo ta, aka danka ta hannun wata mace wacce ta kata ta karɓi kuɗin ta kamje ta da Najeriya ta bata nan. Ta ce kullum ta Allah sai ta zina da mutum 16, sannan take iya haɗa kuɗin da mata ta ɗora mata ta dinga kawo kullum. Amma iyayen mata da su aka haɗa kai aka kai ta. Wannan ta sa na samu babba wanda zai iya faɗa a ji, wanda yake ofishin shugaban ƙasa ne, masa magana. Da aka je aka bincika, an samu 'yan Najeriya suka fita ta ɓarauniya hanya. Hukumar tana aiki NAPTIP, amma an samu sama da mata 20,000 'yan Najeriya a can an kai su suna karuwanci, bisan yadda za su yi ba. Wannan shine ci gaba. To an zo an tarbiyyanci yara, an ba su aiki, an koya musu sana'o'i. Bayan an koya musu sana'o'i, an kawo kuɗi an ba su, ko an kawo kayan aiki an ba su, wanda da shi za su buɗe workshop, su ɗebo yara suna yin sana'ar. Wannan services ɗin, sana'ar da suke, sun ɗauke wa mutane wahalhalun neman wanda zai musu aiki. Sannan sun samu abin yi, kuma sun samu abin da za su koya waɗansu. Amma abin da aka kashe aka musu, a zaunar da mutum wata 3 ana koya masa ya gama, a ɗauko kayan aiki a bashi wanda zai kai wajen miliyan, amma a ranar da aka bashi ya nemo dillali ya sai da shi 100,000. Shi na ce kana da sana'ar da zama baka da wanda za su duk yan kanan na haka suke. An shayi har ƙiyamar laili ake sa su a dinga karanta musu ƙur'ani, ai a gama. Ran da aka ce za a sallame su, kafin gari ya waye sun samu dillalai. Ana zuwa dama ana ba su za su sayar, su zuba kuɗin aljihu. Da ta ba suke sha, yanzu ko waya zai siya, shikenan. Ba wani abu ne ya jawo ba, iyayen ne suka kyala mutane a haka, ba wani abu da ake yi, ba su da manufa, ba a ɗora su akan komai ba. Shi sa rayuwar ta juye ta zama haka. In ka kirawo yaro ka ce ga kanti na zo ka kula mun, to daman sai ya sai lifan a kuɗinka, sai ya canja waya, sai ya samar da katifa, sai ya sai tarbajin, sai ya kaza, duk a cikin kuɗinka. Ba tunanin a hankali a hankali shi ma zai zama ubangidan kansa. A'a, duke zai kwatattaka. In kuma ɗan autan iya ne waye ni, to shi ma kuma matsala ce. Ƙani shi ne ɗan auta, uwa tana nan da ta ɗaure masa gindi, ya shiga dukiyar ɗan uwansa ya tafa caka, in yi magana ta ce na tsine maka. Haka fa aka juya aka dawo yanzu. Saboda ka sai mun yi hattara, babu abin da zai gyara mu yau wallahi sai abin da ya gyara na farko shine yaƙini akan abin da yake daidai shi ake. Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓa canjawa ba. La yudiyu ajral muhsinina, baya tozarta aikin da wanda suka kyautata. Sannan la yuslihu amalal mufsidina, wanda duk suka bata ba zai inganta aikinsa ba. Wannan yaƙinin kada in muka tsaya za mu yi mu'amala da Allah ya ishe mu. Sannan sai zuhudu, gudun duniya, shikenan. Shi yasa duk wacce ta zaburo ni ta ce zan fita in aiki kaza kaza, na ce ni uwata ta ishe ki misali. Mu ta tarbiyanta, mu kuma wace me ba mai al'ummar ba, ba gori ba. Tarbiyyantar mu ce ta yadda ta yi wani abu. Kuma ina faɗa ce kowace irin ma'aikaciya ce ta je ta gama, ta zo ranar mutuwa ta jana'iza ta in za ta yi daidaita mahaifiyata. Fage sai da sun ba ta hanyar da za a shigo cikinta. To wannan shi ake so ya mace ta lura me ya kamata na yi, ta gina mutanen da za su gina al'umma. Amma ta je ta samu albashi, ta ɗauki bashin agushi ba, me ta yi? Ta sai a tamfa ta ɗinka, shi kenan. Me ta yi? In an gama ta kuma shiga cikin 'yan fansho kuma shi kenan sai maula.
Wala mu yan fansho ne kuma kaza kaza kaza. Shike ha. Sai ni dai abin da zan ce kenan, a je a yi hattara, kamar wa Allah lamarin, kai hattara kuma ka ga magabatan ka kai ma. Assalamu alaikum.